Barka da zuwa tashar Sancy New TV, wato limamin masoya. Ku danna muna subscribe domin samun sababbin videos ɗin. Mun gode. Aminci a gare ki Hafsat. Na turo miki wannan saƙon ne domin na taya ki murnar wannan rana, wato sallah. A wannan rana na san farin cikin kowa wunin ne, yayin da ni kuma farin ciki na ke ce, ba wunin ba. Domin na san duk tsayin wunin ba zai wuce sa'o'i 12 ba, ya wuce. Yayin da ke kuma za ki kasance a cikin zuciyata na tsawon lokacin da zan kasance a raye. Kwanaki 365 na shafe ina jiran zuwan wannan ranar da zan ce miki barka da sallah. Ina yi miki fatan kin yi sallah lafiya, Malama Hafsat. Da tafiyar kowane sakan na rayuwata nake ƙara nisa a tafiyar soyayyata da ke. A yanzu Hafsat na yi nisan da wani kira ba zai taɓa iya sa na juyo ba. Duk da cewa waiwayi adon tafiya ne, amma tabbas na yi imani ba zai taɓa zamowa ado a tafiyar soyayyata da ke ba. Ina son ki Hafsat, ina matuƙar ƙaunar ki a raina. Soyayyar da nake miki a raina Hafsat ta sanya na daina ganin mata a matsayin mata, face dai maza 'yan uwana. A cikin duka mata ke kaɗai ce idona yake gani a matsayin mace. Ina son ki Hafsat, kuma ina mai tabbatarwa da duniya irin ƙaunar da nake miki. Idan har na same ki Hafsat,
Me kenan za ka yi? Ma'ana idan ka sami Hafsat ɗin, wani irin farin ciki za ka yi?
To, zan yi irin farin cikin nan ne da ake cewa daɗi kashe ni. Idan na sami Hafsat a matsayin matata, to kuwa farin cikin da zan yi har yanzu babu tunaninsa a raina. Hafsat, ina gani idan na same ki, to na kammala abin da ya kawo ni duniya. A duniya dai kam na gama dacewa, sai dai na yi ƙoƙari lahirata ta yi kyau. Da aurenki zan sami rabin addini na, yayin da zan ƙarasa cike addinin ta hanyar kyautata miki. Ina son ki Hafsat Amira. Ina ƙaunar ki Amira. Wannan saƙon daga tumatirinki ne Hamza. Fata na dai Firiti ta yi sallah lafiya. Aha. I love you. Na gode da saurarawa da kika yi.